Zo wannan guri ne bisa umarnin mai girma gwamna ya ba mu sako domin mu isar ga shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Diso da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano yau 23 ga watan 1 na shekara ta 2026. Wannan sako kuma takarda ce, ko in ce wasiƙa ce ga shugabancin wannan mazaɓa da yake nuna cewa mai girma gwamna ya janye kasancewarsa a matsayin ɗan wannan jam'iyya, mamba a wannan jam'iyya ta NNPP. Wannan kuma ya faru ne bisa shawarwari da ya yi da wasu daga cikin abokan aikinsa da abokan hulɗarsa na siyasa, musamman a wannan rana. Wannan hukunci ya ɗauke shi tare da 'yan majalisu guda takwas na tarayya da kuma 'yan majalisu guda 21 na jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi guda 44. Daga yau mai girma gwamna ya zama ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, kuma nan ba da daɗewa ba za mu faɗi inda zai koma. Kuma wannan hukunci ya ɗauke shi ba tare da cin zarafin kowa ba, bisa biyayya da ladabi ga jam'iyya tare da yi mata fatan alheri, saboda yanayin rikicin da jam'iyyar ta shiga tsawon lokaci, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ta kowane ɓangare wajen ganin an samar da sulhu da mu'amala da zamantakewa mai kyau a wannan jam'iyya, amma hakansa ya ci tura. Ganin haka kuma kasancewar wannan shekara ce ta siyasa, ya ga cewa ya kamata ya dangwarar da wannan jam'iyya tasa, domin wannan shahada tasa ta wannan jam'iyya, domin ya yi tunanin wace jam'iyya zai koma don samar wa al'ummar jihar Kano mafita kamar yadda aka riga aka saba. Madalla.